Hello friend, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa sabon bidiyo namu a wannan channel ta Hamraz. Insha Allah a wannan bidiyo zan yi muku bayani akan AFSN ɗin nan. Ya kamata duk wanda bai buɗe shi ba, idan ya kalli bidiyon nan, ya kamata faka faka ya buɗe, ya duba kasan description na wannan bidiyo, ya ɗau link ɗin ya je ya register. Idan kuma a WhatsApp group ne, to daman already na ajiye link ɗin a cikin WhatsApp group ɗina. Idan kuma a YouTube ne, zai duba kasan description na wannan bidiyo ya register. Gaskiya AFSN ana samun alkhairi sosai a cikinsa, domin duk tsaka idan kana yawan daily up ɗin nan, kana daily checking ɗin nan, za ga kana iya zuwa kwatsam za ga sun ajiye maka irin $10, $20, $50, har $100 dai ana samu, duk just for free. Wannan site din ba a samu ko sisi a cikin gaskiya, duk for free ne, saboda coins ɗinsa ba za su yi listing ɗin shi, za su yi launching ɗinsa a watan July, wata mai hawa kenan, 22 ga wata. Ya kamata in baka buɗe baka buɗe baka baka da kaga bidiyon nan ka je ka buɗe gaskiya. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku rijista a cikin sa, domin wasu sun ce rijista ne ke dan ba su wahala, domin ni na da buɗe shi, mutanen group na wasu ma sun da buɗe. To sai kuma a cikin bidiyo zan aje maka link ne a kasan description na wannan bidiyo. Idan kuma a WhatsApp group kake, to already za ku ga link ɗin nan, sai mu taba kansa. Muna taba kan link din, zai dan searching da mu kamar haka. To abin da zai kawo ku shafi kamar haka. To abin da za ka yi, sai ka zo nan guraren kamar da mai gani, mu zo mu taɓa nan, mu zaɓi ƙasar da kake. Ba a searching, in kai searching ba zai nuna ma ƙasar ka ba, sai dai ka yi scroll ka dudduba ƙasar da kake, sai dai ka dudduba ƙasar da kake. In ka gani sai ka taɓa kamar da kuke gani haka. To mu muna Nigeria, sai mu zo ka duba Nigeria. To kamar da kuke gani, ga Nigeria nan, sai mu taɓa kanta haka. Na taɓa kanta haka, sai ka zo ka sa number layin ka. Yawanci gaskiya ba su fiye tura sako ba, yawanci sun fi turawa ta WhatsApp. Ka tabbatar number da kake kana WhatsApp da ita, amma lokacin suna turawa, lokacin ba sa tura. To bari mu sa dai daga number don mu zo mu sa mu gani ko Allah zai sa su tura mana. In ba su tura mana ba, daman dai already ina WhatsApp da ita. Sai ku kuma baka WhatsApp da ita, zaka iya buɗewa domin kawai su tura mana OTP. Idan ka sa ba tare da ziron farko ba, kun gani na sa 07065129616. To haka number take. Sai yanzu danna send code, send verification code ɗin nan. Idan muka danna send verification code ɗin nan, sai ka dan bari zai dan yi jim daga haka, zai kawo ka shafi kamar haka. Sai mu zo nan guraren, ga yana dan searching a nan guraren, sai ka bari ya yi good ɗin nan. Yawa, sai ga wani box nan, sai ka taɓa kan alamar box ɗin haka. To kamar da ya gani, gashi sun ce sun tura mana sako a cikin wannan number. To ga idan dai ba su tura mana a wannan number ba, abin da za ka yi, ka tabbatar dai number yawanci kana WhatsApp da ita gaskiya. In ka san ka buɗe WhatsApp da ita, to already automatic za su tura ma sako a cikin WhatsApp ɗinka. To yanzu bari shiga cikin WhatsApp ɗina. Yau alhamdulillah, gashi mun shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Kamar ne gani, za ku ga saƙon kamar haka. Kun ga shi a nan farko, gashi nan wannan OTP ɗin, kun ga sun tura mana a cikin WhatsApp. Kun gani, sun fi tura a cikin WhatsApp gaskiya. Ka tabbatar number da ka buɗe ka yi WhatsApp, misali kana WhatsApp da ita, kun gane. Kun ga ga code ɗin nan, za mu kwafe shi, sai mu je mu saka. Kamar ne gani, ga code ɗin 357199. Kamar ne gani, misali za ka je kawai ka sa. Yanzu for example gashi na sa, sai yanzu in koma cikin site ɗin. Kamar ne gani, sai yanzu nan guraren kan in pasting ɗinsa a wurin kenan, in saka a wajen. Kun gashi ya zo. To ana wannan already za ku ga wannan inviting code za ku ga shi a wajen, ba sai kun taba ba. To in har ma ba ku gan shi ba, to sai ku ƙara fita ku danna link ɗin, sannan ya ƙara dawo da ku shafi gaba haka, sannan za ku ga shi a wajen ko sai ku saka shi. To kamar daga nan yana wuce da ku, sai ku zo ku saka password ɗin ku, ƙara creating confirm password kenan. Bari in sa nawa. Yau gashi na sa password ɗin, na sa na yi confirm. Sai mu zo mu da za ku ga nan be good ba, sai ku danna ya good. Sai mu zo mu danna kan register kamar da kuke gani. Kamar da gani, gashi sun ce mun yi register successfully. Kamar da kuke gani, sun ce mana mai register successfully. To yanzu za su nuna mana, sai mu zo mu za mu je mu login na account mu kenan. Sai mu zo mu danna kan login. Zai kana yin register, zai kawo shafi yana, sai ka zo ka sa number da ka yi registration yanzu, sai ka zo ka zaɓa. Na gaya maku nan ba a searching, sai dai ka nemi inda ƙasar ka take, ka taɓa gurin ka saka. In kai searching ba za ka ga ƙasar da kake ba, kun gane? To yanzu gashi na sa Najeriya, sai yanzu sa number waya ta a nan guraren kamar ni gani. Gashi na ina sakawa banda ziron farko, kun gane? Yawa, kamar ne gani. To nan sai yanzu in sa password ɗina, dama na yi copy. Sai yanzu in danna nan alama wannan box nan ya min verified haka, sai mu zo mu danna login. Kamar da kuke gani, already gashi ya shigo da mu kamar haka. Zai kawo ku shafi kamar haka. In ya kawo ku shafi kamar haka, to kullum abin da za ku yi, za ku zo ku taɓa nan guraren kan, kun ga nan. In ya kawo ku nan, sai ku taɓa wajen personal ɗin nan kamar da kuke gani. Sai mu zo ga wajen inda aka sa sign in ɗin nan. To kullum sign in ɗin za ku ga za ku dinga zuwa kuna taɓawa. Kullum ku zo ku yi, kullum ku zo ku yi, kullum ku zo ku yi. Sai mu danna sign in ɗin nan, kun gani.
Yanzu kun ga sun ba mu akalla wajen nana, kun ga sun ba mu yanzu, kun ga yanzu muka buɗe, sun ba mu muna da akalla kimanin wajen dala 6, kun gane? To abinda za ka yi yanzu, misali in muka zo nan wajen in kuma personal center ɗin nan, to a personal center za ku gani kullum za ka na claim wannan gem ɗin nan guda 400, guda 400 suke bayarwa kullum. Da yake farkon buɗe na ga sun ba mu wannan 2,000, kyauta ne, wannan na buɗewa ne. Haka idan kai referral shi ma za su baka wannan guda 2,000. Abinda kullum kana zuwa kana wannan login ɗin nan, kana sign ɗin nan kullum kullum ta duniya ga lokacin sign ɗin nan. To kullum kana yi, kana yi, kana yi, za ka ga kwatsam za ka ga sun baka dala. Kuma dala idan suka baka za ka iya fidda ita wannan. Idan muka zo nan wajen spot account ɗin nan, kamar misali yanzu wannan da dala ne, za mu iya cire ta, wannan da suka ba mu wannan coins gem ɗin kuma za ka iya swapping ɗinsa. Akwai lokacin za su zo su baku da wani irin kamar sabon coin zai zo, za su ba da dama kai swapping ɗinsa. Idan kai swapping ɗinsa, za ka iya sayar da shi kowane iri ne, kun gane? Za su iya baku da kyauta kala kala daga cikin coins kala kala. Don suka baku ga inda ake swapping ɗinsa, za ka yi swapping ɗinsa ya koma duk abin da kake so, kun gane? Za ka yi swapping ɗinsa. To abu ne na gaba, ya kamata kullum kuna zuwa kuna daily sign nan. Kuma in dai kuna yi, za ku katsan za su iya baku kyauta mai matuƙar gaske. Abin da za ku kuna son ku tara wannan gem ɗin shi ma da yawa, to sai ku zo ku yi referral. To ya za ku yi? Sai mu zo mu taɓa wajen, ga wajen referral invitation reward ɗin nan. Kun ga invitation reward ɗin nan, sai mu zo nan sai mu kafa. Wannan shine link ɗinka, sai ka tura wa abokananka. Duk wanda ya buɗe za su baka najin guda na za su iya baka ko guda 1,000 ko 2,000, da 2,000 suke bayar, amma bai fi su baka 1,500. To ka dage ka tara shi kafin nan da zuwa wata mai hawa 22 ne, lokacin ne za a yi launching ɗin coins ɗin nasu. Yanzu misali wanda suka buɗe tirar za su ga an ba su kyaututtuka. Kamar misali bari shiga ɗaya account ɗina ku gani. Yawa, kamar da wani gashi na yi login ɗin ɗaya account ɗina, bari je in duba ga reward ɗin na su na referral. Yanzu in danna invite reward ɗin nan, sai yanzu in duba ƙasa. Kamar da gani na yi inviting ɗin mutum 51. To yanzu ne guda ɗaya. Kun gani yanzu suka ba mu wannan reward ɗin, sun ba ni guda 2,000 gem ɗin nan. Da in kai da fara su baka guda 2,000. Ya kamata ku dage ku tara gem ɗin nan. To kamar da gani yanzu ina da akalla sun ban shi ma irin kyautan wannan kwai kyautan da kun ga a wannan account ina da akalla dala 39, sakamakon sun ba da wannan kyautan EFCN ɗin nan guda 11, to shine wajen dala 33. Kai ma idan har kana yi kana yi, za su baka wannan guda 11 nan, kuma kimanin wajen dala 33 kamar yadda kuke gani. Suna da ba da dama kai swapping, za ka iya cire ta a dala. Ya kamata ku wasa da wannan project. Ya kamata duk wanda ya bai buɗe ba, ya faka faka ya je buɗe, yana kallon bidiyon nan, ya je buɗe ya profile ɗin, ya tura yan uwansa domin su buɗe. Dole dai sai kana WhatsApp sannan, saboda ta WhatsApp suke tura gaskiya OTP kamar yadda kuke gani. To na gode yayi a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan ku ji daɗin kallon wannan bidiyo. Kar ku manta da liking da sharing domin yan uwa su amfana. Na gode, sai mu sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.